Ƙasashen Nijar, Burkina Faso, Mali, Sudan ta Kudu da Siriya ne ƙarin ƙasashe biyar da Amurka ta fitar a matsayin waɗanda ta haramta wa bizar shiga ƙasar. Daga ranar 1 ga watan gobe na Janairun 2026 ne wannan dokar za ta fara aiki, inda fadar White House ta ce ta ɗauki wannan mataki ne domin ƙara tsaurara tsaron Amurka. Gwamnatin Amurka ta kuma saka ƙasashen Laos da Sierra Leone, waɗanda a baya suke ƙarƙashin takunkumi, a cikin jerin cikakken haramcin shiga ƙasar, tare da sanya takunkumi na wani ɓangare kan ƙarin ƙasashe 15, ciki har da Najeriya, Tanzania da Zimbabwe. Shugaban Amurka Donald Trump, wanda ya ƙara tsaurara matakan shige da ficen tun bayan dawowarsa fadar White House a watan Janairu, ya ce faɗaɗa haramcin shiga ƙasarsa ya zama dole saboda abin da gwamnatinsa ta bayyana a matsayin gazawa a tsarin tantancewa da binciken bayanan matafiya a ƙasashen waje. Jami'ai sun ambaci yawan mutanen da ke wuce wa'adin biza, rashin ingancin bayanan rajistar jama'a, cin hanci da rashawa, ayyukan ta'addanci da kuma rashin haɗin kai wajen karɓar 'yan ƙasa da ake mayarwa gida a matsayin dalilai. Kafa yaɗa labaran BBC ta rawaito cewa sanarwar ta biyo bayan kama wani ɗan ƙasar Afghanistan da ake zargi da harbin sojojin National Guard guda biyu a ƙarshen hutun Thanksgiving, lamarin da fadar White House ta nuna a matsayin hujjar damuwarta kan tsaro. Wannan shine karo na uku da shugaba Trump ke ƙaƙabawa haramcin shiga ƙasa Amurka. A wa'adinsa na farko, ya gabatar da irin wannan umarni a shekarar 2017, wanda ya haifar da zanga-zanga da shari'o'i a cikin gida da ƙasashen waje, kafin daga bisani Kotun Ƙoli ta Amurka ta amince da shi. Fadar White House ta ce takunkumin zai ci gaba da aiki har sai ƙasashen da abin ya shafa sun nuna ingantaccen ci gaba mai gamsarwa a fannin sarrafa shaidar mutum, musayar bayanai da haɗin kai da hukumomin shige da fice na Amurka. Sai dai wata togaciya da dokar ta yi ita ce ba za ta shafi masu takardun zama na dindindin ta halartacciyar hanya ba, da waɗanda tuni suna da biza, da jakadun ƙasashen waje ko 'yan wasa da ke halartar manyan gasanni. Jami'ai sun ce za a iya bayar da izini na musamman bisa kowane hali idan tafiyar ta kasance ta amfani ga muradin ƙasa. DW Hausa, Abdullahi Garba Jani.
DW Hausa, Hausa, Hausa.